Tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Na ce sai mun tsage gaskiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na musamman, shirin da zai karkata kan al'amuran da musamman al'umma suka fi mai da hankali a wannan lokaci. Sanin kowa ne dai mujallar Matashiya na yin uwa da makarbiya musamman akan al'amuran da suka shafi al'umma, ganin cewar an tofa albarkacin baki ko kuma a gayyato masana ko waɗanda za su iya ba da gudunmawa domin a kawo gyara don amfanin al'umma baki ɗaya. A wannan rana za mu tattauna da mutane guda biyu, inda muka karɓi baƙuncin Mustapha Gambo Muhammad, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano, da kuma Comrade Bashir Muhammad Madara, wanda yake shugaban ƙungiyar matasa ta jihar Kano. Abubuwan da za mu tattauna a wannan lokaci abubuwa ne waɗanda suka faru kuma ake ci gaba da tofawa, ganin cewar har yanzu ƙurar bata lafa ba. Sai dai abin da za mu fi karkata a wannan rana shine abin da ya shafi al'umma, musamman ganin yadda aka yi amfani da 'yan makaranta, 'yan makaranta kuma na firamare waɗanda karatun nasu bai yi zurfi ba, inda aka yi amfani da su don cimma wani buri ko kuma biyan buƙata na siyasa. A hannu guda kuma za mu tattauna a kan batun sakin faifan bidiyo wanda aka hango mai girma gwamnan jihar Kano na karɓar rashawa daga hannun 'yan kwangila, wanda har majalisa ta gayyace shi, amma kuma ƙungiyar 'yan jaridu bata tofa komai a kai ba. A wannan rana dai, kamar yadda na gabatar da su, babban baƙo na hannun dama na, Comrade Mustapha Gambo Muhammad, sai kai sallama da masu kallon mu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman domin tattauna al'amura da suke da jiɓi da abin da ya shafi al'umma.
To a ɗaya ɓangaren kuma akwai Comrade Bashir Muhammad Madara, ga ka ga masu kallon mu.
A jama'a masu kallo da saurare, na mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin shiga ko kuma mu tsunduma cikin wannan shiri, bari in fara daga gida ko kuma mu fara ta ɓangaren sa tunda kai na gida ne.
Inda ka zaɓa daidai ne, inda ka zaɓa.
A'a to shi kenan, tunda ya bani zaɓi, bari mu je ga shi Comrade. Comrade, a 'yan kwanakin baya, duba ga yadda aka gayyaci shi ɗan jarida Jafar Jafar a bisa kare ko kuma gabatar da hujjoji a gaban majalisar dokokin jihar Kano, sai ga shi an yi amfani da yara waɗanda suke 'yan makaranta da aka rubuta ma duniya kuma ta tabbatar da cewar 'yan firamare, makarantar firamare ne.
Na'am.
A ƙa'ida ko kuma a siyasance, ko kuma in ce al'amarin gaba ɗaya bai shafi waɗancan 'yan makarantar firamare ba, duk da kasancewar akwai 'yan jami'a da kuma 'yan sauran manyan makarantu da aka hango ɗauke da waɗancan kwalaye inda suke marawa shi mai girma gwamna baya, har ma ake zargin akwai wani ƙusa mai faɗa a ji wanda ya umarci shugabannin makarantun firamare su fito da ɗalibai a lokacin da ake gudanar da karatu. Shin ina matsayin wancan al'amari, ganin cewar kai ne shugaban matasa na jihar Kano?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
A to, Malam Abubakar, kamar yadda ka yi wannan bayani, tun a wancan lokaci za ka ji matsayarmu da dama, kuma ba mu kaɗai ba, ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyi na kishin al'umma tun a wancan lokaci sun fito sun ta bayanai, mun yi ta rubuce-rubuce inda ya kamata mu kai da abubuwan da ya kamata mu ce wajen ganin rashin dacewar shi wancan abu da ya faru.
Na'am. Na'am.
A duk da dai cewa a ƙungiyoyin na matasa akwai wanda suke tare da gwamnati, wataƙila wani lokaci ba za su faɗi abin da gwamnati ta yi ba ko su ga baikin gwamnati.
Ko kuma su
Mu ƙungiyoyi ne waɗanda ba mu da wata alaƙa da gwamnati.
Masu zaman kanku.
Ƙungiyoyi ne na matasa masu zaman kansu. Kuma kamar yadda na gaya ma, tun a wancan lokaci mun fito mun yi bayanai, mun yi tofin alatsi ne, mun nuna wannan ba daidai ba ne, kuma mun yi quoting ɗin wasu references, wasu hujjoji Da ya tabbata cewa hakan ba daidai ba ne kuma bai dace ba.
Na'am. Hujjoji. Na'am. Wato ba daidai ba ne a yi amfani da su waɗancan ɗalibai.
Alal misali, da waɗannan ai a dunƙule ma a maganganun da muka yi da shawarorin da muka bayar da rubuce-rubucen da muka yi, mun fuskanci wannan abun ko kuma mun kalle shi a matsayin child abuse.
Na'am. Na'am.
Shine wato cin mutunci ne ko kuma na ƙananan yara a taƙaice kenan.
Na ƙananan yara. Na'am. Na'am.
Ya saɓa wa wato taro da aka yi na international conference na duniya da aka yi a shekarun baya, sannan kuma ya saɓa wa dokoki ita kanta na ƙasa da ƙasa, ya kuma saɓa wa ita kanta doka ta Najeriya.
Na'am. Na'am.
Ka fito da yaron da bai balaga ba, yaron da bai kai shekara 18 ba, ka shigo da shi cikin wani sha'ani na siyasa.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne, child abuse ne.
Wato ba za a iya shiga alfarmar shi mai girma gwamna domin a
Ai bara a shiga ba. Na farko dai kaga yaron nan bai kai matsayin da zai yi zaɓe ba.
Na'am. Na'am.
Tunda zaɓe sai ka kai shekara 18. Sannan na biyu, yaro ne ɗan makaranta, makarantar kuma ta gwamnati, gwamnatin jihar Kano. Sannan na uku, da ka fito da wannan yaron da sanin iyayensa ka fito da shi, shine doka ne ka fito da yaro ko ka yi amfani da yaro da bai kai shekara 18 ba, ba tare da izinin mahaifinsa ba.
Na'am.
Wannan doka ce a ƙasa, bale kuma a ranar makaranta, in baran manta ba rana ce ta Alhamis.
Na'am. Balle kuma gashi lokacin ma lokacin karatu ne. Na'am.
Ka gani ya kamata a ce waɗannan yara suna cikin haji ana koya musu karatu.
Na'am.
Sannan abu na huɗu shine a wannan waje kafin shi Jafar Jafar ya zo wannan waje a wannan rana, wato yanayi guguwa ta turnike cewa komai zai iya faruwa.
Na'am. Saboda cikowar mutane,
Ana yau wace kowar mutane, kuma akwai raɗe-raɗi ma na ana tunanin za a iya tada tarzoma.
za a iya tada tarzoma. Ba mamaki wannan ne ya sa aka zuba tsaro a wajen.
Yauwa, 'yan daba da 'yan bangar siyasa da duk waɗanda ake tunanin za su tada hargitsi a gurin, ana tunanin za su iya zuwa wannan waje.
Na'am.
Kaga waɗannan dalilai kusan guda huɗu ko biyar sun nuna cewa bai kamata a kai yaro wannan waje ba, ko babba ne ma bai kamata ya je ba idan ba shi da alaka da abin da za a yi a gurin.
Da abin da ya faru. To.
Don hatta waɗanda suke sana'a makusantin waɗannan gurare a wannan ranar sun rufe.
Na'am. Ƙaurace wajen. Sun ƙaurace wa wajen.
To don me kuma sun ƙaurace wa gurin, sun bar gurin gaba ɗaya. To don me kuma za ka ɗauko yaro ɗan ƙarami shekara 6, 7, 8, 10 ka kawo shi wannan gurin da yake tunanin irin waɗannan rigingimu za su faru?
Saboda komai zai iya faruwa. A'a, da yake wai sun zo su mara wa shi mai girma gwamna baya ne.
A'a, to marawa mai girma gwamna baya, ai kana ma nuna wa duniya cewa wannan yaron kana koya mishi banga ce ta siyasa. Bangar siyasa ake nuna mai. Idan ma za ka mara wa mai girma gwamna baya, ai sai ka ɗauko wanda ya san kansa, wanda ya isa zaɓe, wanda ya mallaki hankalin kansa, da zai zo wanda ko rigima ake yi ya san ta inda zai ɓulle ya gudu.
Mallaki hankalin kansa. Zai iya ɓulle.
Amma ba yaro wanda bai san kansa ba, bai san ya ma meye ma wannan gurin ba, ka zo ka bashi kwali ya ɗaga yana zagin wani ɗan jarida ko yana zagin wani mutum ko kuma yana nuna yana goyon bayan mai girma gwamna akan abin da ake zargin mai girma gwamna da shi na cin hanci da rashawa.
Na'am. Na'am.
Wannan ba daidai ba ne.
To bari in karkata ga shi Comrade Mustapha Gambo Muhammad, ɗan jarida ne kamar yadda na gabatar muku, kuma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu a reshen gidan rediyo Najeriya Pyramid FM da ke nan Kano, sannan kuma ɗaya daga cikin mambobin waccan ƙungiya ta jihar Kano. Ga al'amarin da ya faru, duk da kasancewar majalisar dokokin jihar Kano da shi kansa mai girma gwamna sun gabatar da ƙara a kan shi wancan ɗan jarida Jafar Jafar da kuma waccan jarida ta Daily Nigerian wadda ta wallafa wancan labari har ma da faifan bidiyo na farko, na ɗaya da na biyu. A sai ga shi dukkanin al'amura da Ake faruwa, duk da kasancewar shi kansa Jafar Jafar na ɗaya daga cikin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano. Sai gashi kuma an ji babu almo babu labari, an waiga an waiga ba a ga wakilci ko kuma wani yunƙuri na ƙungiyar ba. Shin dama haka ƙungiyar take ko kuma a'a ba ta da hurumi wajen shiga al'amarin da makamanci irin wannan?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a karo na biyu. Kamar yadda tun da farko mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Mustapha Gambo Muhammad, ni ne shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a gidan rediyo Najeriya Pyramid FM. Ni ne shugaban ƙungiya a wannan gida, kuma ni ne sakataren ƙungiyar masu ɗauko rahoto daga kotuna da ɓangaren 'yan sanda. Saboda haka, kafin na ce komai a cikin wannan shiri mai albarka, ina so na masu sauraro su fahimce ni. Zan yi magana ne a matsayina na Mustapha Gambo Muhammad, ba a matsayina na ɗaya daga cikin ƙungiyar 'yan jarida ba, saboda ba a umarce ni ne magana akan ƙungiya, ba ta wakilta ni ko kuma ta bani izini ne mai magana akan wani abu da ya shafe ta ba. Saboda haka a cikin wannan shiri, a cikin wannan bagire, zan yi magana a matsayina na Mustapha Gambo Muhammad, wanda na karanta, ina da digiri a ɓangaren aikin jarida, kuma ya zuwa yanzu dai alhamdulillahi na shafe shekaru misali kamar 15 ina wannan aiki. Saboda haka zan yi magana ne a matsayin abin da na fuskanta a matsayina na Mustapha Gambo Muhammad. Da farko, a tambayar da kai cewa wannan abu da ya zo ya faru, wanda al'umma ta jihar Kano da duniya baki ɗaya ya zama na hankalin su kacokan ya dawo kan jihar Kano, jaridu, komai, ba wani abu da kake gani illa maganar a ce wannan maganar na faifan bidiyo da ake zargin shi gwamna Ganduje ya anshi a rashuwa, yana karɓar rashawa daga hannun 'yan kwangila. Abu ne babu shakka babban al'amari wanda ya kamata a ce idan aka duba aka ga shi Jafar Jafar. Jafar Jafar ɗan jarida ne wanda ya fara aikinsa, ya fara kariya ɗinsa ta aikin jarida a jaridar Daily Trust. Daga jaridar Daily Trust kuma yana jaridar Daily Trust ne kwatsam bayan da gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake dawowa a karo na biyu, ya naɗa shi sakataren yaɗa labarai mai kula da harkokin jaridu, mujallu. Daga nan har ta kai ya kawo Jafar Jafar ya bayan gwamna Kwankwaso ya bar mulki, ya buɗe jaridarsa ta Daily Nigerian wanda ake buga ta a kafa ta yanar gizo. Saboda haka Jafar Jafar, duk inda ka ɗauka babu yadda za ka ce ba ɗan jarida ba ne, saboda wannan abubuwa da ya yi.
Saboda waɗancan matakai da ya taka.
Na farko shi ma digiri gare shi aikin jarida, sannan ya zo ya samu kanshi aikin jarida, daga nan ya zo aiki da Kwankwaso a matsayin sakataren yaɗa labarai, ya kuma buɗe jaridarsa yanzu mai wadda yake yaɗawa a yanar gizo.
Wadda yake yaɗa labaranta a yanar gizo. Na'am.
In ka ɗauki a ɓangare ɗaya ƙungiya ta 'yan jaridu, ƙungiya ta 'yan jaridu babu shakka an samar da ita ne domin ta yi bibiya, ta kuma kare haƙƙi, to safeguard, haka constitution ya ce, the interest of its members, wato ta kare haƙƙi na 'ya'yanta a duk inda suke.
Na'am. Eh. Eh. A kundin dokoki na ƙungiyar 'yan jaridu.
A kundin dokoki. In ka kula, ba wai akwai abubuwa da suke faruwa,
Na'am.
ba wai a Kano ba ne kawai. In ka kula,
Na'am.
ƙungiyar 'yan jaridu ba su fito sun yi magana ba.
Na'am.
Ina ji ma na ƙasa ma ban ji gaskiya, ni a iya bibiya ta ban ji na ƙasa ma sun tofa ba.
Na ƙasa ma sun tofa ba.
Magana ta gaskiya, ba ma kawai a Kano ba ne.
Na'am. To dama haka ya kamata a yi?
A magana ta gaskiya, wannan ina ganin ai shi shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Kano shine yake da a bai kamata haka ta kasance ba, magana ta gaskiya.
Eh. A'a, wai ai a misali kamar yadda kake misali a yauwa a matsayinka na Mustapha da kai magana za ka yi.
A matsayina na Mustapha, bai kamata a ce abu ya shafi ɗaya daga cikin 'ya'yanku ba kuma a jikin noki.
Eh. Kuma gashi ma wani abu da
Dole ne, dole a fito a kare mai, a mai solidarity, a kare 'yancinsa.
eh, idan akan gaskiya yake, eh, a ƙwatan masa haƙƙinsa, a tabbatar masa da gaskiyarsa, eh, ta hukunta shi.
Dole ne a yi wannan abun idan akan gaskiya yake, a yawa, in kuma ba akan gaskiya yake ba, to ita ƙungiya lalle ta ɗauki matakin
Ladabtarwa a kansa.
ladabtarwa akan shi wannan ɗan jarida da ake ganin yayi, in ma misconduct ne.
Eh.
Ko da yake dai a cikin Akwai zarge-zarge da ake ta yi, zarge-zarge da ake ta yi cewa 'yan jaridu su ma kamar an
Mai da su kamar karen farauta.
Yauwa, ba ma karen farauta ba, ana ganin kamar an gwamnati ta kamar siya dan labaran da su. Wannan zargi ne ake yi. Yana ɗaya daga cikin
Wannan al'amari ne wanda za mu ɗan yi bibiya, tunda wannan shiri ba wai wannan za a iya cewa so mun taɓa ne ganin cewar yadda ake gabatar da ko kuma siyasa ke tunkarowa, ya kamata a ce mun ci gaba da gabatar da shi domin wayar da kan al'umma.
Yau ana zargin cewa Yauwa. Yauwa.
Akwai zargi da ake yi na cewar
Akwai zargi da ake ana cewa wasu daga cikin 'yan jaridu gwamnati ta gansu an siya labari, labarin baya fita yadda ya kamata.
Wato an juya shi, an juya gaskiyarsa.
Baya a'a, ba an juya gaskiyarsa ba, irin muhimmancin da ake bashi irin ba a bashi, ana zargin haka.
Na'am. Na'am.
To yana ɗaya daga cikin irin majalisai da ake zama ana tattauna wannan abubuwan.
Na'am.
Su waɗannan 'yan jarida ma da ake zargin kamar duk sun musanta. Dan ɗaya daga cikin ma ɗan jarida da ni da shi muke hira cewa to ga fa abin da zargin da jama'a suke yi cewa labarin nan baya tashi kamar yadda ya kamata.
Na'am.
Sai ya ce to ai wannan abu ne, wannan wani babban al'amari ne wanda duk ɗan jaridan ma da ya zamana wannan abu baya ɗaukar labarin nan ya tura, to zai iya samun matsala. Sai ya ce mu ai babu jaridar da ba ta ɗaukan wannan labari.
Amma kuma yadda ake yin labarin daidai ake yin sa.
To amma eh, to ka san a to wannan kuma su masu sauraro
A'a, ai da yake wannan, ai dama zargin ai akan wannan yake.
ka san shi aikin jarida da ka gani.
Na'am.
Idan ka zo akwai abin da ake cewa reportorial judgment. Idan ka zo misali, idan ka zo ka ana misali yanzu a ce aiki ne ake yin shi, aka gayyaci 'yan jarida misali kamar 10 ko 20.
Na'am. Na'am.
To kowa fa idan ya zo angle ɗin da zai ɗauka daban, shi ake cewa reportorial judgment.
Na'am.
Aikin angle ɗin da wannan zaka ɗauka, yauwa, sai abin
Wato wani 'yanci ne da za ka iya ɗauka ka kalli labarin sannan ka gina shi.
da ga dama zaka ɗauka. Ba maki wancan angle ɗin da zai ɗauka daban, angle ɗin da wancan zai ɗauka daban, angle ɗin da Mr.
Na'am.
C zai ɗauka daban, angle ɗin da Mr. C, duk suna iya zama yayi sun yi daidai.
Amma kuma ba wai misali alƙibla ba. Idan muka ɗauki gundin labarin, sai aka juya shi.
Eh, na'am.
Shi kuma wannan ya matsayinsa?
A ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a ce a ɗauki gundun labari a juya shi, ba daidai ba ne.
To shi kenan, bari mu juya zuwa ga Comrade.
Kuma sannan ba kuma kafin mu je ga comrade, ka san magana idan tana kotu, a matsayina na court reporter, in fact ni ne ma sakatare, kuma in fact daga cikin ma'odar da ita kotu ta bayar cewa a dinga akwai abin da ake cewa sub judice a bisa doka.
Na'am. Na'am.
Idan magana tana gaba kotu, to ba a fiye son a yi sharhi akan wannan maganar ba, sai dai a faɗe ta yadda take.
Sai dai a faɗa yadda
Misali yadda kamar ake maganar zaman proceedings na majalisa ko kuma zaman majalisa proceedings na kotu da aka yi wannan, to kana da damar da za ka yi magana akan wannan, amma ba a fiye son magana mutum ya fito majalisi ya sharhi aka, saboda magana tana kotu.
Sharhi a kai ba. Sai dai
Idan magana tana kotu, to ba a fiye so, doka ne, doka ta restraining, ma'ana bata baka dama ka shiga kafa yaɗa labarai ko wasu irin.
Yanzu alal misali, yanzu kamar yadda aka gabatar da wannan ko kuma ita kanta majalisa ta ɗauki alhakin yin bincike a kai. Idan mutum ya ɗauko labari ba zai iya yin sharhi akan al'amarin ba kenan, ko kuma sai iya kotu?
Yanzu ka san ana kotu yanzu.
A daga baya kenan, wannan muna magana ne akan abin da ya faru tun daga fitar abin zuwa bayyana shi Jafar Jafar gaban majalisa.
Eh, ja zuwa gaban majalisa. A wannan ana kana a lokacin ba a je ai majalisa majalisa ai ba kotu bace.
Ba a je kotu ba. Na'am.
Majalisa ba kotu bace.
Na'am, to shikenan, bari mu je ga Comrade.
Eh, yawa comrade.
Comrade. Comrade, zan waiwayo gare ka a ganin yadda a waccan rana aka yi amfani da yara musamman 'yan makarantar firamare wajen gudanar da wata 'yar zanga-zangar lumana, za a iya cewa kenan?
To. Ko goyon baya.
Ko kuma nuna goyon baya ga wani ɓangare.
Ga wani ɓangare.
To yanzu alal misali, ka yi magana akan cewar ba a yadda a yi amfani da irin waɗancan yara ko kuma ɗalibai na makarantar firamare har sai da izinin iyayensu. To ku da kuke ƙoƙarin shigar da waɗansu hujjoji, ina tunanin ma ko kuna ƙoƙarin maka ita gwamnatin jihar Kano a kotu ko?
Gaskiya ne, muna ta shirye-shirye na za mu maka ta a kotu.
To su kuma 'yan uwan ko kuma iyayen waɗancan yara, kun samu goyon bayansu, ko kuma ko da ba ku samu goyon bayan su ba, a matsayinku na ku ƙungiyar matasa za ku iya shigar da ƙara domin ku ƙwato wa waɗannan ɗalibai na makarantar firamare haƙƙinsu a kotu?
To da farko dai ka san mu ƙungiyoyi ne na kare 'yancin al'umma.
Na'am.
'Yancin al'umma ko da ko mutum ya san 'yancinsa ko bai san 'yancinsa ba. Ƙungiyoyi ne irin namu Da suke aiwatar da wannan ayyukan. Na farko dai, waɗannan yara, abin da muke tuhumar waɗanda suka kawo su ko gwamnati shine ranar karatu ne. Idan ko ya zama dole sai an kawo waɗannan yaran gurin, sun goyi bayan mai girma gwamna. Mai girma gwamna ai yana da 'ya'ya, ko yana da 'ya'yan 'yan uwa, ko kuma daga cikin cabinet ɗinsa akwai masu 'ya'ya. Me zai hana mu ga 'ya'yansa a gurin idan abin da ake nuna waɗannan yaran abu ne mai kyau ko kuma daidai ne?
Daidai ne. Na'am. Na'am.
Sai mu ga waɗannan yaran tare da 'ya'yayen mai girma gwamna ko da 'ya'yayen kwamishinoni.
Wannan fa cewa kai makarantun gwamnati suke.
Eh, maganar da muke kenan. To ai kaga wannan shi yake ya kai ni ga gabar da zan nuna wa duniya cewa ita kanta gwamnatin jihar Kano bata damu da ilimin 'ya'yan talakawa ba.
Na'am.
Idan da ta damu da ilimin 'ya'yan talakawa, bai kamata a ga ɗan talaka a gurin ba.
Na'am.
Na farko kenan.
Eh.
Ko kuma kamata ya yi duk yanda za a yi da ita majalisar da gwamnati a yi suspending ɗin wannan ranar, a kai ta ranar da babu makaranta.
Na'am.
Idan ma wannan abun ya zama wajibi kuma ya zama daidai ne, sai an yi amfani da yara.
Sai an yi amfani da wai da ike maganar da muke yi a yanzu.
Eh,
A yanzu kamar yadda kuke shirye-shiryen shiga kotu akan wannan al'amari. Shin kun nemi goyon bayan iyayen waɗannan yara ne wajen?
mun nemi goyon bayan su, kuma sun mara mana baya, kuma daga ciki da yawa ba a tuntuɓi iyayensu ba aka kawo 'ya'yan gun.
Na'am, kuma sun mara muku baya? Na'am. Eh, aka kawo su.
Eh, saboda babu wanda za a tuntuɓi ubansa ko a tuntuɓi mahaifiyarsa a ce za a ɗauko yaro a bashi kwali a kawo shi wajen da za a yi daba ko a yi sharholiya ko a yi duk abin da ya kira shi na rashin daidai kuma ya aminta, bayan shi ya makaranta ya tura ɗansa.
Na'am. Kuma ya amince. Na'am. Eh. Eh. Eh, alhalin kuma su waɗanda za su yi wancan umarni sun tattare nasu, ƙila ma ba a makarantun gwamnati suke ba.
Babu. Yawwa, sun tattare na sun aje a gida. Ba da yawansu ai ba sa makarantar gwamnati, wasu ma ba ma sa makarantar a jihar, wasu ma ba ma a ƙasar ba, suna ƙasashen waje.
Eh. Na'am. Yanzu dai kun ɗaura ɗamarar shiga kotu.
Saboda haka mun ɗora ɗamara kuma mun yi rubuce-rubuce, mun tura wa hukumomin da suka dace na su binciki wannan abun.
Na'am. Na'am.
Ba za mu lamunci wannan abun ba, kuma a jawo wannan abun a taka mushi burki, saboda kada wasu shugabanni na gobe ko na jibi su kwaikwayi wannan abun, saboda abu ne mai daidai ba.
Eh, su kwaikwayi al'amarin. Na'am, ba mamaki ma ko kun nemi goyon bayan wasu ƙungiyoyi na duniya.
Na duniya ƙwarai kuwa, in ka duba ai akwai irin ƙungiyoyi irin su a wannan ƙungiyar ta mutumin nan na wanda yake zo ne Rafsanjani.
Na'am. Eh.
Eh, duk mun nemi gudunmawarsu, mun nemi abin da su kaja ƙarƙashin Kabiru Sa'id Dakata, manya-manyan ƙungiyoyi mun nemi gudunmawarsu, kuma da mun haɗu da ƙungiyoyi na matasa da ƙungiyoyi masu kishin al'umma, mu fito mu taka wannan abu burki kuma mu yaƙe shi.
Na'am. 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 To masha Allah.
Eh.
Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na musamman inda muke tattaunawa akan al'amura musamman waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye. Kada ku manta za ku iya karanta wannan hira a shafinmu na yanar gizo, wato mujallarmatashiya.com.ng. Za ku iya kallon wannan shiri a wancan shafi dai har ila yau, kuma za ku iya kallon mu a tashar mu ta YouTube. Sannan ku karanta a takarda a mujallar da muke fitarwa sau ɗaya a kowane wata cikin harshen Hausa. Comrade Mustapha Gambo Muhammad, bari in dawo gare ka a bisa bayanin da kai a baya.
Na'am.
Ka yi magana akan cewar ita kanta ƙungiya ta 'yan jaridu na da wani kundi na dokoki, wato constitution.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Masha Allah. A cikin wancan kundi, idan mutum al'amari ya same shi a matsayinsa na ɗan jarida, sai gidan jaridarsa ko kuma shi a karan kansa ya gudanar da wani abu har aka nemi a yi shari'a da shi.
Na'am.
Shin da shi za a yi shari'a ko kuma a'a da ita waccan ƙungiya? Ban sani ba ko a cikin wancan kundi, abin da ya sa na ma tambayar, ko a cikin wancan kundi akwai bayani makamancin irin wannan, tunda kusan kundi ana tattara duk wani al'amari ne wanda zai iya kaiwa ya kuma dawo.
Na'am.
Shin a cikin wancan kundi akwai doka wadda ta yi umarni ko kuma ta yi bayani akan makamancin irin wannan?
Na'am. A shi doka, laifi na aikin na jarida kala-kala ne.
Eh.
Misali, idan mutum ɗan jarida ya yi laifi a karan kansa,
Na'am.
to ko inda suke wa aiki, in an tashi ƙara sai dai a yi ƙararsa shi shi kaɗai,
Eh. Eh, a wato a karan kansa, ba a ɓangaren da ya shafi aiki ba.
a karan kansa kenan. Amma kuma in the line of duty sai ka je kai defaming ɗin wani, ka ci zarafin wani, ko kuma ko kai wani ƙagaggen labari akan wani, Ko kuma kai wani abu dai kai labari kai wanda wani yake ganin kamar ka ci zarafinsa bai mai daɗi ba.
Na'am. Na'am. Eh.
To idan ya tashi kai ƙara a nan, ba ƙungiyar 'yan jaridu zai kai ƙara ba, kai zai kai ƙara, ko kai ko editan ka.
Mm. Na'am. Wato
Ko kai ko mostly ma editor ake kaiwa.
ake kaiwa. Na'am.
Saboda edita shi ne ana kai edita da kuma shi wanda ya bayanan ɗin, wanda ya labarin idan a jarida, in kuma a rediyo ne, da editan da ya labari da kuma misali da kuma
Eh. Wanda ya karanta ko ya kawo rahoton.
wanda kuma wanda ya kawo rahoton, reporter ɗin kenan da edita.
Na'am. To wace na'am.
Eh, ina zuwa, bara in baka misali.
Na'am.
Akwai wani zargi da aka yi akan Yakubu Musa Fagge,
Na'am.
maganar wani program da aka yi na sandar girma ɗin nan da aka da
Eh, wanda aka yi shekarun
A Wazobia.
shi Yakubu Musa Fage shi Yakubu Musa Fagge ya aka yi zargin yayi igniting, yayi program wanda ake tunanin yauwa, ba ma wannan taɓa mutunci ɗin ba.
baya da suka wuce. Na'am. Mm. Wanda ya ɗan ci taɓa ya ɗan taɓa mutuncin. Mm. Mm.
A lokacin da laifin da aka kama shi ne an so a yi linkage cewa shi program ɗin da ya yi yana da linkage da kashe wasu 'yan polio, masu aikin ma'aikatan polio da
Na'am. Eh.
A Na'ibawa.
aka yi a Na'ibawa.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Ya yi program ɗin kwana 2 ne ko kwana 3 ne, sai aka je aka farwa 'yan masu aikin polio. To shine 'yan sanda sai suka kama shi Yakubu Musa.
Polio, eh.
Kaga a lokacin Gama ba shi ya program ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Shi Muhammad Suleiman Gama, babban yayanmu kenan, Uncle Muhammad Suleiman Gama, babban yayanmu.
Eh. Na'am. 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 Mm.
Shi shine producer na program ɗin.
Na'am.
Yana gida ba ma yana aka yi program ɗin. Akwai yaro Mubarak.
Na'am.
Shi Mubarak ba shi ke yake voice kake karantawa.
Eh, ba shi ya karanta ba.
Shi reporter ne da wakili ne bai zuwa ɗauko labarin. Yakubu Musa Fagge shine presenter. Shi kawai presenting yake, mai gabatarwa.
Mm, wato mai gabatarwa. Kawai ya gabatar.
Ya Muhammad Suleiman Gama producer, shi mai ɗauko shi Yakubu mai presenter, mai gabatarwa, sannan Mubarak shi ne mai zuwa
Mm. Mai ɗauko labari. Eh, eh.
Reporter.
ɗauko labari, rahota.
Mm.
Amma da abin da ya faru gaba ɗaya ukun aka kama.
Aka haɗa aka
So da wannan baka misali cewa za ka iya yin abu ɗaya kai a matsayin ka na ɗan jarida, to kuma zai iya shafi wasu mutane da dama.
To idan kuma wani abu ne na zargi, musamman misali irin wannan al'amari fa, tunda wancan abu misali an yi shi ya tabbata, ko kuma an yaɗa shi a misali, an yaɗa shi, sannan kuma aka yi amfani da wani abu ganin cewar an gudanar da wani ta'addanci sanadin wannan shiri da aka gabatar.
Misali wanda yake wannan na'am, na'am, a hanyar zargi eh eh na'am, eh
To idan kuma muka ɗauko, kaga idan na fuskance ka, misalin wancan da kuma wannan kusan za a iya cewa akwai bambanci.
eh eh, na'am, na'am.
Tunda wancan an rasa rai, wannan kuma ba a rasa rai ba. A'a, to shin idan aka samu makamancin irin wannan, tunda magana muke akan irin wannan da ya faru na faifan bidiyo, shin ƙungiyar 'yan jaridu ba wata rawa da za ta iya takawa a cikin wannan al'amari?
Na faifan bidiyo ina na gwamna kenan da Jafar Jafar. A za ta taka rawa mana.
Kamar ɓangaren ina?
Za ta taka rawa dole. Ya kamata ita ma at least kamata ko da release ne ta fitar.
Na'am.
Ma'ana a ce ko da release ne, ko da irin yadda tunda mun ji yadda misali kamar ƙungiyoyin sa kai daban-daban da masu gwagwarmaya da
Mm. Eh, suka ringa eh, sai kuma ta 'yan jaridun aka je ta ɗif.
kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa akan wannan al'amari.
Na'am.
Amma kuma har yau ana zuba ido. Amma ni ba zan iya magana akan, saboda ni ba dan ƙungiya, ni ba dan ƙungiya, amma ba a umarce ni ne magana akan abin da shafi wannan ba.
Eh, ba a eh.
Yauwa, saboda haka dalilin da yasa suka shiru wannan wani abu ne, amma a matsayin ka na dan jarida zan iya kwatanta ma inda, oh wai ka san kai ma dan jarida ne, ka san inda ofis ɗin sa yake, za ka iya zuwa ka samu shi Comrade Abbas Ibrahim.
Eh, ba ka sani ba. Eh. To ba. A'a, da ike ai ka san al'amari ne da har wasu suke zargi ko da ike
In kuma shi in kuma in kuma shi in kuma shi in kuma shi na ƙasa ma kake so, zan iya baka lambar sa, Chris Ozogu.
A wai da ike ka san wasu ma na zargin cewar ko akwai wata ƙullalliya ko saboda suna ƙarƙashin inuwar ita gwamnatin ne, hakan ya sa suka yi shiru saboda kar su ƙi bayan ƙin goyon bayan wani al'amari ne dai da sai dai in mun tuntuɓe su za su iya yin bayani da bakin su.
Zan iya. Eh, eh, what? Na'am, na'am, eh.
To kuma da ganin lokaci ya ɗan ƙarato, wannan shiri dai za mu iya cewa so mun taɓa ne,
Mm. Mm.
ba wai mun kammala shi ba.
Na'am.
Za mu fara yin sa, ko kuma in ce mun fara, tare da ɗaukar batutuwa musamman abin da ya faru a kowane lokaci za mu iya kira domin a zo a ba da gudunmawa ta yadda za mu wayar da kan al'umma, musamman ga abin da ka san da yawan mutane wasu ba su ma san yadda za su ƙwaci haƙƙinsu ba.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ka san in aka danne maka haƙƙi.
Kuma wannan shi ya mai da mu baya sosai, musamman a arewacin Najeriya.
Yauwa. Eh, bari in ɗan taɓa shi kaɗan.
Eh.
Ka san kamar misali in ɗan sanda ne ya maka abu, eh, in ya maka barazana da kakinsa sai ka ji tsoro.
Eh, a gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhalin akwai hanyoyi da za ka nemi haƙƙinka. A to a ƙarshe a bayyane suke.
Kuma a bayyane hanyoyin suke a yau, ba a ɓoye ba.
To amma a hankali a hankali tunda akwai masu bibiyar mu, sannan kuma idan sun gani su ma za su iya gabatarwa na gaba.
Mm.
Za su iya amfani da irin waɗancan hanyoyi domin ƙwatar wa kansu haƙƙinsu, tunda kusan zan iya cewar kamar yadda duk inda ake samun bara gurbi ba za a rasa mutanen arziki a wajen ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu a dunƙule kusan a ƙarshe, me za ka ƙarƙare da shi dangane da wancan al'amari da aka yi amfani da ƙananan yara wajen gudanar da wancan gayyata da aka yi wa ɗan jarida Jafar Jafar a kai?
To, a ƙarshen ƙarshe, wato mu ƙungiyoyi masu kishin al'umma da kare martabarsu, abin da muka fahimta shine wannan magana ta faifan bidiyo da ake ta yi ta mai girma gwamna, kusan lalacewar abin da muninsa bai kai fito da waɗannan ƙananan yaran da aka yi suka yi protest a wannan wajen gaba ɗaya muninsa da lalacewarsa.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Gaba ɗaya?
Tunda wannan ai wannan fito da ƙananan yaran da aka yi ya fi maganan wancan dalar da maganan faifan bidiyon da shi kanshi ɗan jaridar da mai girma gwamnan muhimmanci gaba ɗaya a gurinmu.
Au, yanzu wannan abun ma ya fi wancan girma kenan. Eh. Wato 'yan jarida dai kamata ya masu fi bawa wancan muhimmanci akan wannan.
Ai wancan child abuse ɗin, wannan yaran da aka fito da su, to ka san me yaron ɗaya zai zama daga ciki?
Na'am.
Ba maki daga cikin yaran nan akwai wanda zai zama shugaban ƙasa gobe, akwai wanda shi za a bawa tsaro gaba ɗaya na ƙasar gobe, akwai wanda tattalin arzikin ƙasar ba ma na kanan ba fa, ba mamaki yana hannunsa, akwai wanda ƙila shehun malami ne, shi zai gaya maka yadda za ka yi ibada, ka haɗu da Allah, ka bi manzon Allah, ka yi zakka da sallah da sauransu.
Na'am. Na'am.
To kuma aka yi denying access, aka hana su dama na karatunsu, aka fito da su wajen wannan wajen kawai don su kare mutum ɗaya.
Ba mamaki ma karatun da za su yi a wannan lokacin.
A wannan ranar ya shine wato ginshiki ko sila na zama duk abin da za zama a rayuwa.
Sila ko kuma eh. Tunda dai makarantar firamare ce kamar
Saboda haka mutane suna ta wani yamu ɗiɗi na bidiyo ne, mu kwata-kwata bai dame ba.
eh.
Munin fito da wannan yaran da aka yi ya fi damun mu wallahi 100% akan wancan magana ta faifan bidiyo da ake yi.
Na'am. Na'am.
Saboda an nuna wa duniya cewa ba a damu da ilimin ɗan talaka ba ma gaba ɗaya ba a Kano, ba a damu da ilimin wato yaro ya ake tunanin zai zama gobe da jibi ba, ba a damu ba, a duba makomarsa kwata-kwata, makomar yau kawai ake kallo.
Ana Eh. Ba a duba makomarsa a nan gaba.
Duk lokacin kuma da shugaba, duk lokacin da shugaba zai kalli yau kawai, ba zai kalli gobe da jibi ba da gata, to ina mai tabbatar maka al'umma ta taɓarɓare.
Da kuma biyan buƙata. To, kuma da sai kai sallama da masu kallon mu kafin.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina fatan za mu fa'idantu, kuma ba ni kaɗai ba, da sauran 'yan uwana 'yan gwagwarmaya da 'yan jaridu ma gaba ɗaya, a fito a ci gaba da wayarwa da jama'a kai akan harkar ci gaban al'umma.
Na'am.
Eh, wannan shine.
Masha Allah. To, Comrade Mustapha Gambo Muhammad, a ƙarshen ƙarshe na shirin wannan lokaci, me za ka iya ƙarƙarewa da shi dangane da ƙin ko kuma ƙin shiga al'amuran da suka shafi wannan da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙi shiga ko kuma ta ƙi tofa albarkacin bakinta a kai?
Na'am.
Me za ka iya cewa a kai a dunƙule?
Eh to, a dunƙule abin da zan iya cewa game da wannan al'amari shine ita ƙungiya an samar da ita ne domin ta kare haƙƙin 'ya'yanta a duk inda suke.
Na'am.
Babu shakka shi wannan abu da ya faru ya kamata a ce ƙungiya ta fito ta nuna matsayinta ko kuma ta yi solidarity akan shi wannan ɗan jarida.
Eh.
Ko da yake ko da yake akwai wani abu da na so a ce tun farko na ma bayani, ban sani ba.
Eh, ko ba komai dai ta fito ta ɗan yi wani Na'am.
Ka san akwai abin da ake cewa biometric registration.
Eh.
Wani kundi ne na 'yan jarida
Na'am.
da ke Najeriya gabaki ɗaya. In dai ba kana cikin wannan ƙungiya, registration na wannan ƙungiyar ba, to kai baka cikin ƙungiya.
Kuma ko da kana cikin waccan ƙungiyar 'yan jaridu.
A'a, ai ba za ka, ai yanzu kamar ai shi nake gaya ma.
Na'am.
Ai ba yanzu, ai yanzu akwai yan dan kana aikin jarida bai zama lallai kuma a ce kana cikin ƙungiya ba.
Eh. Eh. A wai misali da muke magana cewar ko idan yana ciki ai za mu kalla al'amari ne wanda saboda eh a'a to ai da yake ka san
In ban a ni yanzu ban sani ba ko yana ko shi Jafar Jafar ban sani ba ko baya cikin, ko baya cikin wannan biometric registration.
eh ko yana ciki ko baya ciki. Eh, amma dai ko da baya ciki a misali
Amma da abin da na sani, abin da na sani da san cewa ƙwararren ɗan jarida ne, ya kuma aiki a kafa ta eh.
eh ko da baya ciki abin da nake so ka fuskance ni, ko da baya ciki, tunda al'amari ne wanda kusan da 'yan jaridun da 'yan siyasa sun shiga gaba ɗaya sun yi kane-kane akan aikin.
Eh.
Na farko dai Idan aka ci mutuncin wannan abu, a tunanina ko za a iya cewa kamar abu ne da ya danganci aikin jarida. Ai ko da a ce baya ciki, yana da kyau a ce kamar ko sun fito su bayyana cewar babu ruwansu a ciki ko ba abin da aka yi wani abu.
Eh to wannan kuma kamar yadda na gaya ma, shi shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jiha, Comrade Abbas Ibrahim, yana da zaune kamar yadda ka san yana zaune ne a nan sakatariyar ƙungiyar 'yan jaridu Farm Center.
A'a, wai da yake misali.
Za ka iya tuntuɓar sa da domin ka ji ra'ayin ƙungiya a ƙungiyance, da abin da ya faɗa ya faɗa ne da yawun ƙungiya akan abin da ya sa ba a je sun yi amo. Amma na san dai tun daga wannan abubuwa 'yan jaridu suna ta ɗaukar labarin nan.
Na'am. Na'am.
Wala Allah kuma dai ba daidai ba ne kuma daidai ne, to suna dan har an je kotu ma an yanzu gwamna ya yi filing
Zuwa kotu.
Case.
civil sue, yana neman naira biliyan 3,000 a hannun shi publisher Jafar Jafar. So kuma na san an yi karin labarin dan ma mun je mun karin labarin, yanzu an yi filing amma ba a yi abin da ake cewa direction ba, ma'ana ba a kai ba a fitar da kotun da za a yi wannan ba kenan.
Eh, wato wannan takarda da ake cewa FR ko?
So nan da sati 2. A yanzu ina ba magana FR ba ce, FR kana magana akan magistrate ne.
Oh to.
Yanzu magana ta koma high court kuma civil ne. FR ai issue ne na
Na
Na criminal.
laifi, wannan ba na laifi. Wannan shari'a ce aka shigar ta haƙƙi tukunna.
To.
Okay, shari'a ce aka shigar ta haƙƙi.
Na'am.
Eh, ta haƙƙi ce wannan, ba ta laifi ba.
Na'am.
Yana neman diyya, compensation ta naira miliyan 3,000 yake nema gwamna.
Na'am. To, Comrade Mustapha Gambo Muhammad, sai kai sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, tunda dai za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri insha Allahu lokaci zuwa lokaci, musamman akan abin da ya shafi al'umma kai tsaye.
Yawwa. To alhamdulillah, masu sauraro da kallon masu kallon mu da sauraro, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba mu lokacin ku a daidai wannan lokaci. Nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To duka-duka a masu kallon mu, a nan shirin ya zo ƙarshe, ba dan babu abin faɗa ba, domin na ga shi Comrade ya koro bayani, shi ma gashi nan ya koro bayani, kusan al'amuran da za a iya tattaunawa suna da ɗan dama. Amma insha Allahu ku rinka ci gaba da bibiyan mu a wannan kafa domin ci gaba da kawo muku makamancin irin waɗannan shirye-shirye domin wayar da kanku da kuma nuna muku hanyoyi waɗanda za ku iya karɓar haƙƙinku a ruwan sanyi ba tare da kuna shakkar ko da mai ɗamara ba ne ba. A madadin su manyan baƙin namu da suka yi sallama da ku, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari da dukkanin abokan aiki na gidan mujallar Matashiya. Ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a shiri na gaba.